Wani irin mutum ne kai, Sani Yahaya Jingir? Ka kira mutane a zo a yi zaman lafiya, a zauna lafiya. Wa'azinka wa'azin tada tarzoma, wa'azinka wa'azin tsokana. Irin wannan wa'azin da kake yi, me yake amfanarwa? Yanzu mutane na cikin bala'i da yunwa, amma saboda kana tare da gwamnatin nan ba za ka buɗo ka faɗa mata gaskiya ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir, wai shin Allah ya aiko ka ne, ya halicce ka ne dan ka zo ka yi siyasa, ko Allah ya halicce ka ne dan ka shiryar da bayi zuwa siratul mustaqima, zuwa siratul mustaqimi? Shin Sheikh yayi Sani Yahaya Jingir, saboda Allah, irin musiba da ake fama a garin Jos, ya kamata ka rinka yin wa'azin zaman lafiya ne ko ya kamata ka rinka wa'azin tashin hankali ne? Sheikh Sani Yahaya Jingir, da muna ƙara faɗa, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ku sani fa Allah tabaraka wa ta'ala ce: "Addul amanati ila ahliha", ku mai da amana zuwa ga iya ahalanta. Sheikh Sani Yahaya Jingir, wai shin Allah ya aiko ka ne, ya halicce ka ne dan ka zo ka yi siyasa, ko Allah ya halicce ka ne dan ka shiryar da bayi zuwa siratul mustaqima, zuwa siratul mustaqimi? Shin Sheikh yayi Sani Yahaya Jingir, saboda Allah, irin musiba da ake fama a garin Jos, ya kamata ka rinka yin wa'azin zaman lafiya ne ko ya kamata ka rinka wa'azin tashin hankali ne? Sheikh Sani Yahaya Jingir, abin da ya kamata Sheikh Sani Yahaya Jingir ka rinka yi yanzu, musibar da ake yi na kashe musulmai, yadda Kiristoci suke kashe musulmai a garin Jos, kamata ya yi duk abin da za a yi a jawo hankalin Kiristoci da musulmai a haɗa kai a rinka wa'azin zaman lafiya, a zauna lafiya. Amma baka da aiki, kullum sai wa'azin tada fitina, wa'azin tada fitina. Kalamanka da ka tsokano Kiristoci, sai ka tsokano 'yan Shi'a, sai ka tsokano 'yan ɗariƙa. Irin wannan kalaman da kake yi ba su suke kawo tunzura Kiristoci a zo a yi ta kashe musulmai a garin Jos ba. Sheikh Sani Yahaya Jingir, Allah ya aiko ka duniya ka yi siyasa ne, ko Allah ya aiko ka duniya ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana? Allah ya aiko ka duniya ka zo kai wa'azi ne abu Allah, a koya wa mutane? Yanzu Sheikh Sani Yahaya Jingir, da yawa a cikin mutanen Jos akwai wanda ba su iya alwala ba, da Ahalari kasa kake koyarwa da ya bi. Sheikh Sani Yahaya Jingir, da yawa a cikin Jos akwai wanda ba su iya wankan janaba ba, da Ahalari kasa kake koyarwa da ya bi. Sheikh Sani Yahaya Jingir, a cikin garin Jos akwai wanda wallahi ba su iya sallah ba, ba su iya alwala ba, da wannan kai da ya baka da aiki sai aikin maganin siyasa. Sheikh Sani Jingir, ni mai ɓarauta ba zan daina gaya maka ba, ba zan daina gaya maka ba. Abinda Allah ya aiko ka kayi ba kenan. Duniyan nan ita ka sa a gaba, ba ka da wani magana sai maganan kuɗi, sai maganan 'yan siyasa. Bacin duniya, Annabi ya ce: "A duniya mal'unatun mal'unin ma biya illa zikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'alliman." Duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin duniya tsinanne ne, sai dai malami ko kuma mai koyan karatu. To amma Sani Yahaya Jingir, baka da aiki, kullum aikin ka shine zancen maganan ainihin siyasa, inda kuɗi za su shigo. Abinda Allah ya ce ka zo ka yi kiran, Sani Yahaya Jingir. Wani irin dattijo ne kai? Wani irin mutum ne kai, Sani Yahaya Jingir? Ka kira mutane a zo a yi zaman lafiya, a zauna lafiya. Wa'azinka wa'azin tada tarzoma, wa'azinka wa'azin tsokana. Irin wannan wa'azin da kake yi, me yake amfanarwa? Yanzu mutane na cikin bala'i da yunwa, amma saboda kana tare da gwamnatin nan ba za ka buɗo ka faɗa mata gaskiya ba. Ai ana faɗa wa mutum gaskiya. Manzon Allah ya ce, manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adabul iman." Annabi ya ce duk wanda ya ga ana aikata wani abu mara kyau, ya fito ya canza wannan abin da hannunsa, in ba zai iya ba ya faɗa da bakinsa, yadda malamai suke wa'azi a ainihin kan mimbari. Ka fito kai maka gaya ma gwamnati ana cikin tsadan abinci, ba a ce amma gwamnati ta waye ba, domin mu ba 'yan tawaye ba ne, ba masu umarni da tawaye ba ne. Amma ka fito ka ma gwamnati wa'azi, kai mata nasiha, babu laifi. Amma ana cikin tsadar rayuwa, yunwa, amma wai kana kafa ainihin misali da cewa wai ai yunwa an yi ta a zamanin waye. Ba ka ganin laifin wannan halin da ake ciki? Har ma ana cewa za a fito a yi zanga-zangar lamana saboda mutane su samu sauƙi, kake ce kake ba da goyon ba cewa kai baka yadda a yi zanga-zanga ba saboda ana toshe maka baki da naira. Yan uwa, bari ku ji abin da yake faɗa, bari ku ji, bari ku ji abin.
Ba a taɓa yin yunwa ana neman ƙasusuwa da ƙirgi a dafa su su sha wuta a ci a Maka, ba a taɓa yi ba. Shikenan, idan aka sha wahala, sai Kiristoci masu jin haushin Muslim Muslim, da Shi'a masu jin haushin Muslim Muslim, da munafukai masu jin haushin Muslim Muslim, sai su ce ku fito ku yi zanga-zanga.
Ka rushe zanga-zanga.
To yanzu ƴan uwa, dan Allah dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan wa'azin na Sani Yahaya Jingir, me ya gama in zaka yi wa'azi sai ka kira sunan Kiristoci? Wallahi tallahi tsokana ne. Me za ka yi wa'azi sai ka kira sunan ƴan Shi'a? Wallahi zanga-zanga ne. Me za ka yi wa'azi sai ka kira, wallahi tallahi neman rigima ne, tsokana ne. Me za ka yi wa'azi sai ka kira sunan ƴan ɗariƙa? Kuma dan Allah ƴan uwa, wannan masiba da ake ciki na tsadar rayuwa, a shin ya kamata Sheikh Sani Yahaya Jingir ya zo yana nuna abin ma'ana abin da fa karantar wadda Sani Yahaya Jingir take nuna wa wai daidai ne a ci gaba da rayuwa cikin wannan? Saboda kai in ka samu naira daga wurin gwamnati, kai in kana cikin kwanciyar hankali, baka damu da damuwar talakawa ba. Sani Yahaya Jingir, ka ji tsoron Allah. Da wannan ne ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin Anas bin Malikin, irin su Sani Yahaya Jingir, ka je ka duba in kai baka sani ba. Sani Yahaya Jingir, ga bayanin da Annabi yayi akan irin ku. Ku duba littafin Ihya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, mujalladi na 2, Sayyidu Daifatu Sufiya. Idan ka duba a cikin ƙarƙashin babin da albabu sadisu fi ma yahillu min al-mukhaladati saladin az-zulma, da yake magana akan abin da mutane suke wanda yake cakuduwa da shugabanni azzalumai. Akan haka Imam al-Ghazali ya magana, ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Huraira, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: abgadul qurra'i ila Allah, mafi kin masu karatu, masana addini, malaman da Allah ya fi a cikin bayi, allazina yazuruna al-umara'a, su ne masu zuwa suna ziyaran shugabanni, masu zuwa suna ziyaran, masu zuwa wajen 'yan siyasa, masu zuwa wajen ainihin, wannan magana Annabi ce ba, masu zuwa wajen 'yan siyasa, masu ta'ammuli da 'yan siyasa su siyasantar da addini. Gashi in ji Muhammadin Rasulullah, su ne bayan da Allah baya son su. Allah ga malamai ne amma Allah baya ƙaunar su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai malam ya ce wa fil khabar, ya zo a cikin hadisi kuma, khairul umara'i, mafi alkhairin shugabanni, sarakuna ne, 'yan siyasa ne, sai ya ce allazina ya'tuna ulama, su ne masu zuwa wajen malamai. Amma yanzu sai Sani Yahaya Jingir su suke bin 'yan siyasa, su suke bin sarakuna, maimakon sarakuna su ya kamata su bi malamai. An fahimta ko? Sarakuna su ya kamata su biyo malamai, amma saboda kwaɗayi irin na Wahabiyawa, Sani Yahaya Jingir su suke wannan aikin. Gashi har sun fara koya ma wasu daga cikin 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙu 'yan uwanmu kuma kun fara koyan zuwa wajen sarakuna, wanda aiki ne na kwaɗayi, aiki ne na ainihin masu watsar da mutuncin addini, aiki ne na masu watsar da mutuncin Sayyidina Rasulullahi. Kamar yadda daman za ga su Balalau kullum yau ana gidan gwamna, ana gidan kwamishina, ana gidan shugaban ƙasa. Suka biyu Gombe, malaman gwamnati. To ga hadisi yayi magana akan ku, ku ji tsoron Allah ya ku shugabannin Wahabiyawa, kai hamma da ɗariƙan masu bibiyan gidan gwamnati suna neman wani abu a wurin gwamnati. Idan gwamnati ta neme ka, wannan babu laifi ta neme ka, amma ka rinka zuwa, wallahi ka saba wa manhajin Ahlus Sunna, ka saba wa manhajin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Annabi ya ce wa sharrul ulama'i, mafi sharrin malamai, allazina ya'tuna al-umara, su ne masu zuwa wajen sarakuna, shugabanni, 'yan siyasa. Saboda haka suka bi Gombe malamai ne mafiya sharri a duniya, su Balalau malamai ne mafiya sharri a duniya, su ainihin Yahaya Jingir malamai ne mafiya sharri a duniya, domin sun ɗauki al'amarinsu sun ɗaura wa 'yan siyasa da sarakuna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza fa'alu zalika, idan malamai suka fara aikata wannan aikin, faqad khanur rusula, haƙiƙa sun ha'ince manzanni. Ya kai Balalau, ka ha'inci Annabi Muhammadu. Ya kai Kabiru Gombe, ka ha'inci Annabi Muhammadu. Ya kai Yahaya Jingir, wallahi kun ha'inci Annabi Muhammadu, domin zuwa wajen sarakuna da zuwa wajen shugabanni da yi musu biyayya akan abin da ya saba ma Allah, wallahi saba ma Allah ne kuma saba ma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce fa hazaruhum, ya ku al'ummata, irin wa'annan malaman ku ji tsoron su.
Ku tsorace su. Kai, Annabi ya ce wa atazuluhum, ku nisance su. Rawahu Anas, wannan hadisin Sayyidina Anas bin Malik ya rawaito shi. Saboda haka wallahi sai Yahaya Jingir, ku ji tsoron Allah, ku zo ku koya wa mutane addini, ku bar mu mu zauna lafiya. Ga talauci, ga rashin kwanciyar hankali, ga tsoro, ga yunwa, sannan kuma gashi ku yi ta haɗa gwara kan musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kuna taya mana da hankali a Najeriya. Wallahi mun bakku da Allah. Bar ku ji abin da ni mai ɓaro da nake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya nake faɗa ba. Kai, bari in haɗa ku da ɗaya daga cikin almajiran Yahaya Jingir, ku ji abin da yake faɗa akan Yahaya Jingir. Lallai Yahaya Jingir ba akan hanyar Allah yake ba. Lallai Yahaya Jingir wallahi ba akan koyarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Amma bari in sanya muku ku ji.
Sani Yahaya bane wannan tsarin, ba Sheikh Bala Lau bane yayi, ƙungiyar ce ta yi wannan tsarin. Idan kana shugaba na ƙasa, kai abin da ya shafi jiha ba ruwanka, sai dai ka bada shawara. Idan kana jiha, kai iyakacin huruminka jiha, akwai shugabanni kuma a kowane ɓangare. Sheikh Sani Yahaya, ni a shawara ta da bai kamata ya rinka wato katsalandan a cikin al'amarin jihar Plateau ba. Domin shi ba shugaban jihar Plateau ba ne, shi shugaba ne na ƙasa. Yanzu idan ka duba Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ba za ka taɓa jin sun yi magana akan abin da ya shafi siyasar wata jiha ba, sai dai a nemi shawararsu, saboda akwai shugaban jiha. Jihar Plateau tana da shugabanta a ɓangaren Sheikh Sani Yahaya, shine Sheikh Dr. Abubakar Dukku. Wasu ma ba su san shine shugaba ba. So haka ni na ganin baya cikin adalci a ce Malam Saniya shine abin da ya shafi ƙasa, shine jiha, shine local government, shine reshe, komai shine. Sai ka gama gaba ɗaya baka san ma wane ne shugaban jiha ba. So a dokar izalan ma da yake cikin ta yake shugabanci, bai kamata ya zo yana karfa karfa a matsayi na jiha ba, sai dai zai iya ba su shawara. Hatta ita kansu bai kamata a ce shi lalle lalle sai shine zai zama yana da wuka da nama ba. Bangaren izalan mu akwai Alhaji Isa Mangu, akwai Sheikh Khalid Usman Khalid, muna da shugabanni. Sheikh Bala Lau ko tambaye shi kai ya maganar siyasar jihar Plateau, zai ce maka a ba ruwana, ku kuka fi sanin wanda ya dace, amma mu a matsakin mu na ƙasa muna ganin ku yi kaza. Saboda haka matuƙar shi Sheikh Sani Yahaya ba zai bari wayannan shugabanni nasa na jiha su ɗau ruwa tsaki akan al'amarin siyasar gari ba, to wallahi ba za mu fita cikin matsala ba. Don shine adalci, ƙungiyar ma haka ta tsara. Saboda haka wannan kiran da muke wa malam kenan. Kuma ina tabbatar muku shi Dr. Alhassan Dukku na farko kusan da su aka kafa ƙungiyar izalan, dan dan uwa ne na jini ma na Sheikh Ismail Idris, kuma dokta ne, yana da PhD sa, ma'aikacin shari'a ne, mutum ne mai nutsuwa, mai hangen nesa, mutum ne mai kafin ya maka magana akan abu sai ya yi tunani, kowa ya san shi. So mu buƙatar mu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi haƙuri, maganar siyasar Plateau da maganar abin da ya shafi local government ya cire bakinsa, ya zama mai bada shawara. Kada ya zamanto komai sai ai magana. Kuma sannan kar ya dinga kulla gaba da wani ɗan siyasa dan bai yi abin da ya ce ba, tunda shi ma bai bi ka'idojin da aka shimfiɗa a garin ba ne. Saboda ba mutane ba su wasu muka yi a kasuwar bayi ba, kowa yana da 'yancinsa. Kuma sannan ba za ka zo kawai ka ce ka yi bandit, ka ce wane za a zaɓa. Kai ba kai ne ka siye ni a matsayin bawa ba. Ina da ƙungiyata da jama'ata, baka shawarce ni ba kuma ka ce na maka biyayya, ba zai yiwu ba. Ina da masallatai na, ina da jama'a na, amma idan da za a zo a zauna a fitar da wannan, za mu samu mafita. Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe, hatta su Kiristoci da muke zaune da su a jihar Plateau, yanzu ga sabon gwamna an yi, ko mun so ko mun ƙi, ko mun zaɓe shi ko mun zaɓe shi ba, ya zama gwamna. Saboda haka akwai matakai da za mu bi. Shine shugaban jihar, dole mu zauna da shi. To kai gashi gashi mun san ba mu zaɓe ka ba, amma to fa ga haƙuƙuwan mu, ga kaza kaza, mu kuma za mu taimaka wurin kaza kaza, a samu goyon baya, a daina faɗa, a daina yaƙi. Ai mutum ko yana ƙin ka, idan ka riga ka je jikin shi, to babu yadda zai da kai. Wani abun ma ba zai yi ba, ko kunya za ta hana shi. Saboda haka ni a ƙarshe ina ƙara jawo hankalin musamman shi shugaban Jama'atu Nasril Islam na ƙasa, Dr. Khalid Ali, Professor Khalid Aliyu. Wannan nauyin yana kansu. Shi shugaba ne na Jama'atu na ƙasa, dole su zo garin Jos a samu wani platform. Kowace ƙungiya ina manan akan bakanmu. Bangaren izalar Kaduna misali, ga Sheikh Khalid Usman Khalid, ga Sheikh Aliyu Aliyu. Bangaren izalar su ga Dr. Alhassan Dikko, ga mukarrabansa Fitiyanu akwai su, shehunan gari Sheikh Muktar Adam. A bari yan da suke da shugabancin jiha su zauna su seta jihar su, ya za mu fuskanci Gwamnatin jiha? Ya za mu fuskanci gwamnatocinmu? Yaya za mu fuskanci masu unguwanninmu, 'yan siyasarmu? Kowa namu ne. Kada malami kai ka ɗauki wani ɗan siyasa wai abokin gabanka. Akan me? Ai kai ɗanka ne. In ka koma ɗan abokin gabansa, ka koma siyasa kenan. Kana wannan jam'iyya, wannan jam'iyya, dan ka ce ai jam'iyya kaza ba kawo gaba da mutum. Kai ba malami, ba aikin ka ba ne wannan. Saboda haka mun sani cewa wannan maganan za a yi ta zage-zage, za a zage mu, za a ci mutuncin mu, za a ce mana munafukai, za a ce mana menene, amma wannan ba zai hana mu ga cewa lalle al'ummar Jos, jihar Plateau, da kiristocin jihar Plateau da musulmin jihar Plateau gabaki ɗayansu mun zo mun haɗu mun zauna, domin kowa yana buƙatan kowa. Kuma bai nufin cewa wai dan muna zama da kai, muna haɗin kai da kai, cewa zan bar addini na ne. Kamar yadda ne misalin sojoji, zaka shiga soja kaga musulunci, kaga kirista, kaga kowa, amma dai dukansu wato za su haɗu su yi wa ƙasa aiki saboda wata maslaha da akwai tarayya a cikinta. Saboda haka wannan ita ce muna sauraron shugabanni. Dole yanzu ne daman da za mu gyara wannan abu. Mun sani cewa akwai wanda suna da maslaha irin wannan tafiyar, to su yi haƙuri. Allah shi ke azurtawa. Eh, Allah shi ke azurtawa. Ko kana samu ko baka samu, Allah ne ke bayarwa, Allah yake hanawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah fa shi ya yi mu, ya haɗa mu gari ɗaya, ya kuma haɗa mu ƙasa ɗaya, ya kuma zaunar da mu a gari ɗaya. To wani dalili ne zai sa? Yana daga cikin abubuwan da muke kira, kun ji dai daga bakin wannan ɗaya daga cikin almajiran ainihin Yahaya Jingir, inda yake magana akan cewa akwai abubuwan da Yahaya Jingir wanda yake yi baya kyautawa. Kuma in ana son a daina zubar da jinin musulmai a garin Jos, a daina faɗa tsakanin musulmai da kiristoci a garin Jos, yadda ni nake kira nake gaya ma Yahaya Jingir, ɗalibai su ta kira suna zagi suna cin mutunci, to ba za mu daina faɗan gaskiya ba. Gashi yau daga bakin ɗan uwanku ɗalibin Bala Yahaya Jingir ya zo, abin da ni mai ɓaro ta nake faɗa shi ya zo ya faɗa. Ba muna ma Yahaya Jingir wannan raddin da wannan tura saƙon ba ne dan zuban mai da mutunci ko dan cin mutunci. A'a, matsayin shi na shugaba, aikin da Allah ya aiko shi yayi ya kamata ya tsaya yayi, ba aikin siyasa ba. Yanzu yadda ake zubar da jini a garin Jos, ake kashe musulmai, kana jin Yahaya Jingir na fitowa na magana? Baya magana. Yadda ake cikin yunwa da talaucin nan, kana ji yana fitowa yana magana? Baya magana. Amma yaya zai samu ya gyara aljiwunsa, ya faranta ma shugabanni a siyasa don aljiwun shi ya nauyi? Shine aikin Balalau, shine aikin Yahaya Jingir. Yanzu wannan malami na Izala na Wahabiya, abin da ya faɗa shine abin da nake faɗa. Ya ku mutanen Jos, idan sauran malamai ba sa kishin musulunci, to ni mai ɓarota ina kishin musulunci. Idan sauran malamai ba sa kishin zubar da jinin musulmi, kai har ma da na kiristan, to ni ina kishi. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la iraqatu dami imri'in muslimin ahwanu inda Allah min zawali dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi mumini guda ɗaya, wallahi gara duniya da abin da cikin duniya ya rushe, inji manzon Allah. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban. Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi jahannama. To yaya Balalau ba za ka fito, yaya Yahaya Jingir ba za ka fito ka rinka yi wa'azin zaman lafiya ba? Da waɗannan wa'azozi da kake yi da zaman lafiya, kamar yadda wannan ba wahabiya ya ba da shawara, inda haka ake yi, inda haka ake yi, To matsatsalin da ake fuskanta, wallahi da an samu sauƙin su. Ku ji dai irin abubuwan da wannan bawan Allah ya bada shawara a haɗu tsakanin musulman da kiristocin. To me ke faruwa yanzu fa? Abin da zai baka takaici, Malam Tijjani, a garin Jos akwai inda musulmi ba zai iya shiga ba, wallahi yana ɗarɗar in ya shiga kashe shi za a yi. A Mangu ba zai iya shiga ba ko? A garin Jos akwai inda kirista ba zai iya shiga ba, unguwar Rogo, yana tunanin in ya shiga za a me? Za a kashe shi. To wannan kun kawo wa garin ku ci gaba ne, kun kawo ci baya? Ita fa ƙasa da gari tana samun ci gaba ne da zaman lafiya. To me zai sa ba za mu kira ku zauna lafiya ba? Wannan gwamnan da Allah ya bashi ya zama gwamna na Jos, ko kun ƙi ko kun so, shine shugaban ku. Ko kun ƙi ko kun so, shine shugaban ku. To tun da ya zama shugaba kuma gwamna, kai ko ciyaman ke saman ka zo da kai haƙuri, balantana gwamna. Me za a yi asala a samu maslaha, a jawo shi a jiki, a zo a yi balancing, a ba musulmai haƙƙinsu, a ba kiristoci haƙƙinsu, tun da garin gari ne na kowa da kowa. Garin Jos gari ne na kowa da kowa, Najeriya ma ta kowa da kowa ne. Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Allah ya ga dama sai halitta, in ya ga dama musulmai ne gabaki ɗaya, in ya ga dama ya kiristoci gabaki ɗaya, yana son su. Wai da Allah ya halicce mu yau, waɗansu mu musulmai, waɗansu mu kiristoci, wai Allah baya son mu ne? Yana son mu, kuma shi yake so mu yi rayuwa wuri da. To me na amfanin kashe kashe junan mu? Kiristocin nan fa Allah ya ce mu auren ƴaƴansu, mu ci abincin su. Ba abin faɗa ba ne a tsakanin mu. Kuma kiristoci ku sani, Allah ya ce mu aure ƴaƴanku, ku ci abincin mu. Mu abin kyama ne a wurin ku? To saboda haka muna kira ga ainihin shugabanni lallai ga muna kira kuma ga gwamnan Jos a haɗa semina a garin Jos, a kira kiristoci, a kira musulmai, a zauna a duba a ga menene za a yi a samu zaman lafiya a garin Jos. Shine kawai abin da muke neman mu. Yau in muka ga Bala, yau in muka ga Yahaya Jingir yana fitowa yayi wa'azin zaman lafiya, mu za mu yaba mai, za mu sa karatun shi ma mu yi posting, mu nuna ma duniya, saboda a zauna lafiya. Ba mu da wani abu da ya kai mana zaman lafiya, ba mu da shi. Shi muke buƙata, zaman lafiya. Ƙasa tana ci gaba da zaman lafiya ne, ƙasa tana rushewa ne da tashin hankali da faɗe-faɗe da yaƙe-yaƙe. Allah ka raba mu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka 'yan wa'anan za mu dakata, saƙon mu kenan na yau. Wassalamu alaikum, mutara a mako na gaba.